Wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi na wannan jiha ta Tawa a ƙasar Nijar, ina farin cikin kasancewa da ku a wannan rana mai tarin albarka, kuma a wannan gidan rediyo mai tarin albarka wanda ake ce da shi gidan rediyon Tambara. Mun haɗu a wannan lokaci ne ba don komai ba saboda tattaunawa akan wato matsaloli da za su wato taimaka mana mu gane su don mu warware su a tsakanin wannan al'umma, musamman wato matsaloli da suka shafi ma'aurata da zamantakewar aure. A haƙiƙanin gaskiya, daga cikin abubuwan da suke damun mu kuma suke ci mana tuwo a ƙwarya shine matsala ta zamantakewa ta ma'aurata. Shi aure, kamar yadda aka sani, wato mabuɗi ne na alheri, kuma aure sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya sunnanta yayi kuma sauran annabawa ma suka yi, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mun turo da wasu manzanni kafin kai, waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya, muka azurta su, muka ba su mata, muka ba su wato zuriya. Su mata Allah ya yi su wato halitta ce da ɗan adam ba zai iya rayuwa ba ya ji daɗin rayuwa, ingantaccen rayuwa, sai da su. To amma kuma zamantakewa da su yana buƙatar haƙuri, yana buƙatar kai zuciya wato nesa. Da yawa ana ta koke-koke da kawo wato ƙara, kullum ne babu rana ta banza da za a rinƙa kawo ƙara wato tsakanin ma'aurata. To amma ya kamata mutane su sani cewa aure ɗin nan ibada ne, aure shari'a ne, kuma aure mutunci ne, kuma yana tsare kima da darajar wato shi mai auren ko ita mai auren. Kuma duk lokacin da mutum ya yi aure, ya ji a ransa cewa yana tabbatar da wata doka ce ta Allah da aka ce ya yi. Kuma ta dalilin aure Allah yana saukar wa mutum albarka a rayuwarsa da iyalinsa da 'yan uwansa da danginsa gabaki ɗaya. To amma ba zai yiwu a ce duk da wannan alheri da yake tattare da aure a ce babu matsaloli ba. A wannan zaman Allah ya ba mu dama, ina so na irgo mana wasu matsaloli ne guda 10 da suke ci mana ƙwarya, suke damun ma'aurata. Abu na farko daga cikin wannan matsaloli shine matsala ta adalci, shine daidaito a tsakanin ma'aurata. Gaskiya yawa-yawan mata suna kuka da mazajensu wajen rashin yi musu adalci. Kar ku manta Ƙur'ani ne ya umarce mu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ku rinka yin adalci a cikin komai naku. Duk abin da mutum zai yi, to yayi ƙoƙari ya ga ya ɗabbaka adalci da gaskiya, don wannan shine yafi kusa da ainihin wato tsoron Allah. Adalci na farko, ita kanta matar da ka aure ta, ka yi mata adalci ta hanyar wato kulawa da inganta rayuwarta, kada ka cutar da ita. Kada mutum ya yi aure na morewa ko sauke sha'awa, ko mutum ya yi aure don huce haushi, ko kuma ya yi aure don abokanansa sun yi shi ma bari ya yi. To duk wanda ya yi wannan, to za ka ga a zamantakewarsa da matarsa ba lalle ya zamanto yana yi mata adalci yanda ya kamata ba. Da yawa mata suna kukan mazajensu ba sa musu adalci wajen ciyar da su, ba sa musu adalci wajen yi musu sutura, ba sa musu adalci wajen ajiye su a wurin zama, ba sa musu adalci wajen abin da ya shafi hatta hakkinsu na auratayya, ba sa musu adalci. So muna kira ga maza, duk wanda ya ɗauko wannan babban ragama, wannan babban aiki na cewa zai yi aure ko ya yi aure, to wallahi ya sani cewa sai Allah ya tambaye shi dangane da iyalinsa. Haka akwai rashin adalci na wato iyaye dangane da 'ya'yansu. Kaga mutum ƙarara yana fifita 'ya'yan wance akan 'ya'yan wance. Kaga miji ko mai gida ya ware wasu maƙudan kuɗi ya bawa wani ɗaki ko wani gida daga cikin gidajen da yake aure, amma ya hana wasu. Daidai da abin hawa akwai waɗanda ba sa yi wa 'ya'yansu adalci. Daidai da ainihin wato makaranta akwai iyayen da ba sa yi wa 'ya'yansu adalci. Daidai da sutura, wata mata take faɗa cewa abun mamaki mai gidanta yana da 'ya'ya wajen 10, amma waccar matar idan ya zo zai ba da 'ya'yanta kuɗin sallah, kuɗin ɗinkin sallah, sai ya ninka mata kuɗi sama da yadda ya ba wa 'ya'yan wance. Waccar matar idan 'ya'yanta za su je makaranta suka buƙaci tallafi, nan da nan sai ya bayar. Amma waccar matar idan ta ce tana neman taimako ga 'ya'yanta saboda harkar makaranta, sai ce ba shi da kuɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallama an kawo masa kukan wato wani hukunci da aka yi. Wani mai gida ne ya zaɓi gona daga cikin gonaki ya ba wa ɗaya daga cikin ainihin wato ‘ya'yansa, sai ya gaya wa matarsa. A kula da wannan hadisin fa, mutum ne ya ɗauki gona guda ya ba wa ɗansa, amma bai ba wa sauran ‘ya'ya ba. Sai ya gaya wa matarsa cewa ai ya ɗauki gona ya ba wa wani. Sai matar ta ce, to ka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama? Sai ya ce a'a, ban gaya masa ba. Sai ta ce to ka je ka nemi shaida Annabi. Wannan ya nuna mana su magabata duk abin da za su yi na zamantakewan auratewa da rayuwa sai sun tuntuɓi shari'a, sai sun tuntuɓi sunna, sai sun tuntuɓi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Bawan Allah ne ya tashi ya ji gurin manzon Allah yake gaya masa gashi gashi. Annabi ya ce da shi, a kulla waladika na haltahu, yanzu kowane ɗaya daga cikin ‘ya'yanka ka bashi gona? Sai ya ce la. Sai manzon Allah ce to tashi ka bani guri, fa ashhid ala hada ghairi, ka je wani ya maka shaida ba ni ba. A wata riwaya ya ce fa inni la ashhadu ala jawrin, ni ba na yin shaida akan zalunci. Ashe wannan hadisin yana nuna mana haɗari ne mai gida ya ware wani ɗa ya yi masa hidima bai yi wa sauran yaya ba. Haɗari ne mai gida ya ware gida ya ba wani, ko ya ware shago ya ba wani cikin yaya, ko ya ɗauki nauyin wannan ya tallafa masa, amma wannan ba zai masa ba. To yau mata suna kukan rashin adalci da iyaye suke yi a tsakanin 'ya'yansu. Abun mamaki, mutum ɗanka da ka haifa ka kasa daidaita tsakaninsa da ɗan uwansa. Manzo Allah ya taɓa gaya wani sahabi ya ce da shi, yanzu kana so a turidu an yakunu laka fil birri sawa, kana so su zamanto daidai wa daida a gare ka wajen yi maka da'a? Ya ce eh. Sai annabi ya ce masa to kai ƙoƙari kai adalci tsakaninsu. Sannan rashin adalci tsakanin ma'aurata ɗin, ma'ana mutum yana da mata biyu, mata uku, mata yau suna kuka mazaje suna zaluntar su, ba sa yin adalci a tsakaninsu. Maza suna ƙin yin adalci tsakanin matansu a wajen sutura, suna ƙin yin adalci tsakanin matansu wajen makwanci, suna ƙin yin adalci tsakanin matansu wajen hira da tattaunawa, suna ƙin yin adalci tsakanin matansu wajen ciyarwa. Sai ka ga namiji ƙarara a fili ya fito yana nuna bambanci tsakanin waccar matan da wannan. Wallahi wannan haɗari ne ƙwarai da gaske. Ya zo a riwaya a hadisi ingantacce, duk mutumin da yake da mata sama da guda ɗaya kuma bai yi adalci a tsakaninsu ba, to zai tashi ranar tashi an kiyama wa shiqquhu ma'il, ɓangaren jikinsa, ɓangaren gangan jikinsa yana karkace saboda bai daidaita tsakanin iyalinsa ba. Da yawa mutane wallahi za su je su yi da na sani a kiyama saboda rashin adalcin da suke a tsakanin matansu. Wani tsoron matar yake ji, da haka ba zai iya adalci tsakaninta da 'yar uwarta ba. Wani kuma tsoron iyayenta yake ji, shi yasa ba zai adalci tsakaninta da abokiyarta ba. Wani kuma tsoron ainihin wato 'yan uwanta yake ji, shi yasa ba zai adalci tsakaninsu ba. Wani kuma tsabar son zuciya ne, wani kuma tsabar rashin tsoron Allah ne. Da haka ku ji tsoron Allah mazaje, ku rinka yin adalci a ainihin wato tsakanin matanku. Hatta daidai kwana raban girki, akwai mazan da ba sa yin adalci tsakanin matansu a raban girki. Sai je ɗakin mace mata kwana kaza, wannan kuma ya zo ya tauye mata kwananta, ba zai zo mata akan kari ba, kuma ba zai bata cikakkun kwananta ba.
Haka magana ciyarwa, kar kai magana akan wannan zalunci. Wannan ya bata kuɗin cefane, ya bata 1000, wannan kuma ya je bata 500. Ko ka ga mace mai 'ya'ya, maimakon a fifita ta saboda 'ya'yanta, amma wallahi sai a tauye ta. Yana da mata, wannan amarya ce, ba ta da ainihin wato 'ya'ya, wannan kuma uwar gida ne tana da 'ya'ya bakwai, amma idan ya zo ba su tallafi na kuɗin cefane, abin mamaki sai ya ba su iri ɗaya. Wancan ya bata 1000, wannan ma ya bata 1000. Alhali wancan tana da ƙananan 'ya'ya, wancan tana da jariri, wancan tana da 'yan mata, wancan tana da kaza. Ya ku mazaje, ku ji tsoron Allah wajen yin adalci a tsakanin wato matanku. Abu na biyu, matsalolin da suke fuskantar ma'aurata, akwai tsananin kishi daga mata. Idan har an yi wa maza faɗa, an yi musu nasiha su yi adalci, to mata kuma suna da mugun kishi. Na'am, ba za ka iya raba mace da kishi ba kwata-kwata ka ce ba za ta yi kishi ba, amma kuma dole ne a jawa mata kunne dangane da baƙin kishi da suke da shi na ainihin wato cutar da mazajensu da cutar da ainihin zamantakewa ta aure. Akwai matar da saboda bala'in kishi zaka ga ta lalace, fara ce amma ta yi baƙi, ta rame, tana cin abinci, abincin bai bayyana a jikinta saboda mugun kishi. Ba ta iya fara'a saboda mugun kishi, ba ta iya hira da mijinta saboda mugun kishi, ba ta iya kyautata mijinta saboda mugun kishi. Yau kishin mata har ya kai ga suna kishi da iyayen mazajensu. Kaga mace tana kishi, tana faɗa da uwar mijinta, ta mai da uwar mijinta kishiyarta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ko kuma ita uwar miji ta mayar da matar ɗanta, matar ɗanta ita ce kishiyarta, ta yi ta faɗa da ita, tana ƙoƙarin yaƙarta, tana ainihin wato ƙoƙarin taɓar da ita a wajen ainihin wato mijinta. Ana samun matsaloli hatta magana. Akwai gidajen da tsakanin uwar miji da matar wato ɗanta wallahi ba sa magana saboda bala'in kishi na mata da rashin addini. Wannan ba daidai ba ne, wannan kuskure ne. Sannan akan samu kishiya da kishiya, abokiyar zama da abokiyar zama, wallahi sai su kwashe shekaru sama da 5 ba sa magana. A yanzu ɗin nan akwai kishiyoyi da ko magana a juna ba sa yi, suna tarayya akan miji guda amma kuma ba sa magana, saboda shi kansa mijin gashi gashi nan ne, su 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 ne, baya iya ainihin wato daidaita matansu, ya adalci tsakaninsu, ya musu fada. Ya san wance ba ta shiri da wance, ya san wance ba ta magana da wance, amma abin mamaki yana da rauni, ba zai iya musu magana ba. Zai ɗauke su a mota, za su je unguwa, har a je a dawo, wallahi ba za su yi magana ba. Wannan wace irin rayuwa ce wannan? Wannan wani irin kuntatawa kai ne? Ko kuma akwai wanda ma fa ba sa ma iya haɗuwa daidai da a mota ɗaya a ɗauke su su je unguwa, wallahi ba sa iya haɗuwa. Saboda me? Tana baƙin ciki, tana ainihin wato gaba, tana ƙiyayya da abokiyar zamansa da abokiyar zamanta. Amma kuma 'ya'yansu sun haɗa uba, ubansu ɗaya, amma kuma zai iya faɗuwa ya mutu ya ba su su yi zaman takaba tare. Wannan ƙazanta da take faruwa a gidajen musulmi na gaba da ƙiyayya tsakanin kishiyoyi, da rashin magana tsakanin kishiyoyi, da faɗa tsakanin kishiyoyi, da ainihin mugun nufi tsakanin kishiyoyi, ba abu ne da shari'a ta yadda da shi ba, kuma ba abu ne da musulunci yake goyon baya ba. Ina kira ga mazaje, ku ji tsoron Allah, ku yi adalci tsakanin matanku, ku daidaita tsakaninsu ta hanyar sulhunta su. Duk wanda ya san yana da rauni, ba zai iya yi wa matarsa faɗa ba in tana gaba da 'yar uwarta, to bai kamata ya aure ta ba, bai kamata ya ƙara aure ba. Wanda ya san yana da rauni, baya iya faɗa a gidansa, gidansa ya fi ƙarfinsa, matansa sun fi ƙarfinsa, a zo ana rikici a gidansa, ba zai iya magance matsalar gidansa ba, to bai kamata ya je ta tara mata yana haɗa su faɗa suna duke-duke ba. To akwai irin waɗannan matsaloli da suke faruwa na ainihin wato tsananin kishi. Malam, da matarka yau ta ga kana yawan canja riga, sai ta fara shirin za ta yaƙe ka, tana ganin wataƙila to ai za ka ƙara aure kenan. Wani bawan Allah yana da gidansa yalwatacce, sai ya zo yana yan gyare-gyare, sai matar take cewa wai me ake nufi ne, wai me nake gani? Sai ce kuma shikenan tunda muna zaune ba zan gyara a ƙara ɗakuna ba, to me za ka yi da ɗakuna? To wallahi ko ka yi su ma zan rinka zuba turmi da taɓarya a ciki. Ka ji wulakanci. Ya gina ɗaki mai kyau ya kashe kuɗi, wai a rinka ajiyar turmi da taɓarya. Wata kuma zuwa ta yi ta gayyato 'yar aiki, kawai ta kawo ta tace ga ɗaki nan sabo, Mai gida ya gina, wai dan kada mai gida ya ƙara mata kishiya, ta sakkana ta, ta ajiye yar aikinta a cikin ɗakin da mai gida ya ajiye, watakila dan ya ɗan ainihin wato ƙara aure. Kuma da mun ba laifi mai gida ya rinka yin ya gina wani ɗaki ya rufe shi ya sa mai kwaɗo dan barazana, saboda da an yi maka ba daidai ba ka ce to akwai wasu fa suna tafe, yawwa, saboda barazana. Kada mutum ya bari a gidansa ya zama kawai iya ɗakinsa da na matarsa da falonta. A'a, ya kamata ka gina wani ɗaki ko ka gina wani gida ka saka kwaɗo ka rufe shi, da an tayar maka da hankali ka ce to wallahi ba kowa za ta shigo gidan nan nan gaba kaɗan ba tare da dogon ɓata lokaci ba. Wannan yakan sa mata su gyara alaƙarsu da mazaje. Don haka don Allah iyayena mata, muna kira gare ku, zazzafan kishi yana kashe rayuwar mace, zazzafan kishi yana illata rayuwar aure, zazzafan kishi yakan sa miji ya ƙara miki kishiya. Zazzafan kishi saboda kin takura masa, baya sakewa, baya jin daɗin rayuwa da ke. Abu na uku daga cikin matsalolin da ake samu tsakanin ma'aurata akwai ƙarancin ciyarwa. Ƙaranci na me? Na ciyarwa. Mazaje ana da ƙoƙarin aure amma fa gaskiya akwai rauni wajen ciyarwa. Wani matarsa ma guda ɗaya wallahi baya iya ɗaukar nauyinta, amma za ka ga ya yunƙura zai je ya ƙara aure. Yanzu wata mata tana cewa mijina baya iya biyan kuɗin makarantar 'ya'yana, mijina baya iya biya mana kuɗin asibiti, mijina baya iya biyan kuɗin haya, mijina baya iya ɗaukan nauyinmu na rayuwa yau da gobe, abubuwan masarufi na rayuwa, ci da sha na gida, mijina duka baya iya yi. Amma ya samu wata dama kawai sai ce zai ƙara aure. Malam zan yaƙe shi. Na ce to gaskiya dai bai kyauta ba, amma in kin yaƙe shi ma baki laifi ba. Saboda me? Idan ya je zai ƙaro musu nauyi ne. Na'am, ba daidai ba ne wannan, ko a shari'a wannan mutumin bai kamata ya ƙara aure ba. Baya iya ciyarwa, baya iya biyan kuɗin makaranta, baya iya biyan kuɗin asibiti, baya iya biyan kuɗin haya, baya iya ɗaukar nauyin rayuwar iyalinsa, kuma ya ce ya ga budurwa zai je ƙaro. Ai ko Qur'ani ma cewa fal yastafifil ladina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadli. Wanda ba su da halin aure cewa akai su kame sai har in Allah ya wadatar da su, sai in Allah ya Ubangiji tabaraka ta'ala ba su iko. Yaya mutum zai je tinkari aure ba shi da halin ciyarwa, ba shi da ikon ainihin ɗaukar nauyi, kawai dai rikici dan kawai morewa aure ko sha'awa da waye da sauransu. Shi yasa ana ba da labari wata mata, za ka yi mamaki ƙwarai da gaske, wato wani miskini ne talaka, ba shi da komai, ba shi da hali, ba shi da iko. Sai wata rana ya haɗu da abokinsa, tafiyar kafa yake. Abokinsa ya samu aikin gwamnati, ya samu kuɗi, ya samu arziki, masha Allah. Wata rana ya zo tsallaka titi, sai ga abokin ya zo da mota mai tsada ana raka shi. Ya duba ya ga wannan mutumin abokinsa ne ya zo zai tsallaka titi, ko takalmin kirki babu. Ya sa aka yi fakin, aka kira shi, shi har ya tsorata ma. Da aka kira shi sai ce wane yanzu kai ne wannan? Ya ce wallahi wane kaga yadda Allah ya damu. Ya ce to ka tuna abokinka wane a makaranta a ajin kuwa ne? Ya ce na tuna, yanzu kai ne ka zama haka? Ya ce alhamdulillah, Allah ya hore mana duniya, Allah ya ba mu kaza, Allah ya ba mu kaza. Kaga yanzu duk ni ake raka, duk motocin nan ni ake raka. Wani me kake yanzu? Ya ce wallahi ranka ya daɗe bana komai, a zaune nake kawai, in dai damana ta yi mu je gona mu jalabta, in rani ya ko mu zauna mu yi tawakkali ga Allah. Ya ce to zo mu gani me sunanka? Ya ce sunansa kaza, wanda kake da shi ID card. Ya ce kaza ne. Ya ɗauko cek ya rubuta masa kuɗi, taimako miliyoyin kuɗi, miliyoyin kuɗi ya rubuta masa. Ya ce ranar kaza ka je banki na kaza, zan yi waya wa manajan bankin ya baka wannan kuɗi, ka je ka ɗauki nauyin rayuwarka, ka inganta rayuwarka, ka sayi gida, ka ainihin wato gyara ainihin wato harkar kasuwanci in kana yi da sauransu, kuma kai mana addu'a, ga lambar wayata, sai mun haɗu insha Allah. Ya ɗauki cek ya bashi da lambar waya. Mutumin ka yana zuwa sai yake ba wa matarsa labari, ai na haɗu da abokina, ke albishirinki mun samu alheri. Me ya faru mai gida? Ai mun warke, ai na samu kuɗi yanzu miliyan kaza. Ya ce mata to yanzu abin da za a yi, zan sai mana gida. Ta ce a Alhaji ya yi ƙwarai, mai gida ya yi ƙwarai, zan sai mana gida, zan je in biya bashin kuɗin makarantar yara da ake bin mu, sannan zan je ne jari, sannan kuma ke ma ga ɗan kaza nan ki ɗan riƙe, ki ɗan yi sana'a a gida, ga kaza kaza, sauran kuɗin kuma zan je in ƙara aure. Sai ta shiru, ta ce nawa ya rubuta maka? Sai ce miliyan kaza. Ta ce in ga cek ɗin, da gaske kake ko wasa? Shikenan ta karɓi cek ɗin na karɓan kuɗi a banki, tana karɓa ta yayyaga cek ɗin ta sa a baki ta cinye gaba ɗaya, ta haɗiye ta bi da ruwa gaba ɗaya. Ta ce wallahi da ka ƙara min kishiya da.
Da ka ƙara aure gwanda mu haƙura mu ci gaba da zama a wannan baƙin talaucin. To yanzu wannan malam laifin waye?
Akwai iyaye ko?
To tsakanin mijin da matan waye mai laifi?
Shi to na farko da yanzu shi ya zaka da babban magana wadda batun shahida ba ta shahidu ba. Yana so higina.
To ina kira ga maza, duk wanda ya samu alherinsa ya ɓoye kuɗinsa sannan ya yi bayani daga baya. In ka bar mace mai zazzafan kishi ta gane inda kuɗinka yake, wallahi sai ta bunka musu wuta in dai kace za ka ƙara mata aure.
To tare hanzarin ka ba. Cikin wannan nan garin Tawa. Akwai wanda ya faɗi zai yin aure da ya shirya komai. Ta ƙone tufafi ne da mota ne da komai.
La ilaha illa. To kaji wani ikon Allah, kaji karatu kenan. Kaji ko kuma a nan garin Tawa ya faru. Inna lillahi wa inna ilaihi. To mu ma wannan abun a Najeriya ne ya faru. Wani bawan Allah, muna fatan Allah ya haɗa shi da wannan, kuma mai gidan nasa an yaga lambar wayar, an yaga cek ɗin gaba ɗaya, ba yadda za su zo su haɗu. So kaga wannan tsakani da Allah zafin kishi ne ya jawo wannan mata ta yi bata kyauta ba. Ita ce mai babban laifi, abin da ta yi ba daidai ba ne, saboda ku bai saba shari'a ba. Duk da cewa dai ana ganin yana cikin matsin rayuwa, yaya zai bari ya ce zai ƙara aure? Wataƙila kuɗin miliyoyin suna da yawa ne, yana ganin ya kamata ya ɗan ƙara haske a rayuwa. Allah gyara mana halin. Sannan abu na huɗu shine cikin matsalolin ma'aurata akwai alkhiyana zaujiya, malam, yaudara ta ma'aurata, ha'inci na ma'aurata tsakanin mazan da mata. Zan buga misali akan maza da farko. Za ga mutum yana da matarsa ta aure, amma wallahi bai wadatu da ita ba, yana ha'intar ta, yana zuwa yana saduwa da matan banza a waje. Khiyanatun zawjiyya, wannan ha'inci ne. Ko kuma ka ga mutum ya zo a rayuwarsa kwata-kwata baya kula matarsa, baya ɗaukan, wato baya bata kulawa, baya ainihin hira da ita, baya tattauna da ita, amma zai je kasuwa ya ta hira da 'yan mata a kasuwa, ko zai je ofis ɗinsa ya ta hira da abokanan aiki ko yaransa na wajen aiki. Wannan ha'inci ne. Ko kuma mata yau suna kama mazajensu suna hira na soyayya da ƙauna da wasu mata waɗanda ba nasu ba, irin maganganun da ba sa gaya wa matansu na aure, amma suna zuwa suna gaya wa matan banza wanda ba matansu ba, ko 'yan mata da suke nema ko da aure ko da baɗala ko da fasadi. Wallahi wannan ha'inci ne. Da ɗaukan hotuna, mutum ya ɗauki hotonsa, kyakkyawan hoto, ya daina tura wa 'yan mata, amma ba zai tura wa matarsa ba. Ko ya zamanto yana da lokacin da ya zo da zai ba wa matarsa da daddare su hira, wallahi tallahi malam sai ga ya ɗauki hankalinsa akan wata mata, ba wai ainihin wato matarsa ta aure ba. Idan ka zo ɓangaren su kansu matan, ba su da kirki da yawa, suna da ha'inci da cin amanar aure. Yanzu da yawa akwai matan da wallahi ba mijinsu ne a gabansu ba, suna da wasu mazajen daban ba mazajensu na aure ba. Tana hira da wani mijin da ba nata ba, tana labari da wani mijin da ba nata ba. Wal iyazu billah, akwai matan da suna zuwa suna lalata, suna zina, suna fasad da wasu mazaje waɗanda ba nasu ba. Wallahi wannan ha'inci ne ya ku iyaye na mata, wannan cin amana ne. Akwai matan da suke zuwa su je su yiwo ciki, su ɗauko ciki na banza su sa shi a gidan mai gidansu. A barka da wahalar asibiti, a barka da wahalar biyan kuɗin awo, a barka da wahalar kaza, amma ɗan kuma ba naka ba ne. Zinar matar aure yau ta zama ruwan dare. Matar aure tana wato zinace-zinacen da matan aure suke ya zama ruwan dare. Abin har ya zama hasbunallahu wa ni'mal wakil, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. So dole ne maza ku sa ido akan matanku, ku lura da su, ku bibici sha'aninsu, kada ku bari ha'inci ya rinka faruwa a tsakaninku da ainihin wato matanku na aure. Sannan wannan ha'inci din daidai da abin da ka san maza suna yi wa mata, su ma matan suna yi wa maza. Sau nawa mace za ta zo ta ɗauko hotuna na wasu mazaje wadda ba mijinta ba, tana kalla, tana dariya, tana nuna jin daɗinta. Sau nawa ake samun mace tana yin wai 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 shi wani abu da ake cewa wai boyfriend. Boyfriend, matar aure ce fa da mijinta, amma abun mamaki tana da wani saurayi da yake ɗauke mata ainihin wato a kewa. Me kuke cewa a Faransa?
Kyakkyawan aboki.
Kyakkyawan aboki ko a Faransanci kenan. To wallahi duk irin waɗannan abubuwan suna faɗuwa. Wannan mummunan aboki za mu ce da shi mu a shari'a. Duka wannan malam a cike yake da matan da suke zuwa suna alaƙa da abokanan mazajensu. Yau Allah ya kawo mu lokacin da wallahi in mutum ba yayi da gaske ba, abokinsa sai in nemi matarsa. Akwai mata da yawa da suke ba da mutuncinsu wa abokanan mazajensu, su yaudare su, su ha'ince su. Akwai kuma abokanan da su kansu suke zuwa su nemi matan abokanansu.
Duk wannan abun yana faruwa kuma matsaloli ne da suke cike a gidajen musulmi a yau. Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da ainihin wato harkar hotuna ɗin nan da bidiyo da waye da sauransu da ake sawa a cikin wayoyi, abun ba daɗin gani. Allah ya sauke.
Shine tambayar mu na malam kayan ka dora.
Na.
Yanzu in mutum zai aure, da yawan wurin bidiyo kin ga da sauran, sai ga mutum ya ɗauko hoton matan shi ya buga bisa katin na invitation na gayyatar abokanai zuwa bikin shi da sauransu, a watsa ga duniya da sauransu.
Na. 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 Na.
Za ka ganin wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke jawo irin wannan fitinu?
Wallahi ƙwarai da gaske, wannan kuskure ne, ba daidai ba ne, haramun ne mutum zai auri yarinya ba a kai fa ga aurenta ba ya ɗauki hotonta ya liƙe a jikin invitation card yana haska wa duniya. Na farko dai bai halatta ba wannan matan kowa ya ganta, mijinta da iyayenta su halatta su gani. Yaya za a buga hoton mace a jikin invitation a aika wa duniya gabaki ɗaya? To ni ina da tarihin da na sani irin wannan mutumin da ya je ya buga hoton yarinyar da zai aura invitation ɗin, wallahi malam da ƙarshe abokinsa ne ya ƙwace matar. Daga invitation ɗin da ya aika, abokinsa ya ga an gayyace shi wannan ɗaure, ya ce kai yanzu wani ina ya je samo kyakkyawar yarinya haka? Kai kawai sai ya je yana son yarinya, ya je yana son ta. Aka je aka yi biki da shi, ya shiga ciki ya kashe kuɗi, ya samu ya saba yana zuwa gidan abokin nan ana abubuwa da sauransu, ashe neman yarinya yake. Daga ƙarshe wallahi malam sai da ya je nemi yarinya ne ya kashe auren wannan abokin kuma ya zo ya aure ta. Wanda wannan haɗari ne kuma ba daidai ba ne, kuskure ne. Sannan abu na biyar, akwai matsala ta wato waya salula ɗin nan. Wannan matsalolin waya, wannan salula tana cutar da ma'aurata. Abin da ke faruwa, dukkan su ma'auratan gabaki ɗaya, yawanci yanzu mazaje wannan ita ce matarsu. Idan mutum ya koma gida, wannan waya, wannan salula, wannan ita ce abokiyar hiransa, da ita zai fara, da ita zai ƙare. Mutum yana cin abinci fa, hannunsa na dama yana cin abinci yana danne dannen waya na kallo. Matarsa ta yi kwalliya, matarsa ta yi wanka, ta gyara jikinta, amma wallahi baya saurara ta. Ba shi da lokacin da zai saurare ta saboda ya shiga Facebook, ya shiga WhatsApp, ya shiga Twitter, ya shiga Instagram, ya shiga Telegram, ya shiga TikTok, ya shiga wacece. Wallahi sai mutum ya kwashe awa 5, 6, 7 bai gama shige-shigen nan ba. Matarsa ta yi wanka, ta yi ado, ta fesa turare, ta gyara jikinta, ta yi dukkan abin da macen kirki ya kamata ta yi wa mijinta idan ya dawo. Amma wallahi yau maza ba su da lokacin matansu, wayoyinsu shine suke gabaninsu. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Da haka wanda yake kashe aure da yawa. Da yawa akwai matan da suke su ba za su iya haƙura da wannan ba. In ta karɓi wayar, a yi mata bala'i. Idan ta ainihin ce ta yi magana, a yi mata bala'i. Ba a da lokacinta. Malam yau mazaje fa da gyangyaɗi suke cikawa da wayarsu. Wayarsu ita ce kalmar shahada da suke kwanciya da ita. Wayarsu ita ce azkar ɗinsu, zikiri da ake in za a kwanta akan gado da waya ake waya. Wannan wayar ita ce mutum zai shiga yana kallon abu har bacci ya ɗauke shi yana kallon wani abu bai sani ba, bai yi zikiri ba, ballantana ya saurari matarsa ya juya mata baya. Wallahi wannan zalunci ne, wallahi wannan ba daidai ba ne ya ku ƴan uwana. Sannan kuma ita kanta matar, akwai matan da su ma ba su da lokacin mazajensu sai wayoyinsu. Ka zo ka tarar da mace ta makara girki ba ta yi akan lokaci ba, saboda me? Kula da wayarta. Mai gida ya dawo, ba ta da lokacin mai gida, ba ta bashi lokaci ba, amma wayarta ita ce. A kashe kuɗin cafanan mutum akan waya. Ka yi ta ba wa mace kuɗi ta yi abinci da miya da nama ta gyara, wallahi za ta sai kati ne ta saka data. Za ta sai kati ne ta saka data ta yi ta yawo a duniya tana kallace-kallace, wanda wannan ba daidai ba ne. Har yanzu mazan akwai masu kukan cewa idan mutum ya dawo, matarsa kawai abin da yake kanta group ɗinta na 'yan mata da take shiga. Group ɗin mata da take kalle-kalle. Mai gida zai zo ya gama surutunsa ba za ta saurare shi ba. Batta maganan hotuna na rashin mutunci da rashin kirki. Matar aure ta zo ta kwaɓe, matar aure ta zo ta yi kwalliya, matar aure ta cire hijabi, matar aure ta cire niƙabi, ta saka waya ta yi selfie, ta ɗauki hoto tana sawa a DP ɗinta. Wallahi duk mutumin da ya bar matarsa tana saka hotonta a DP ɗinta ko a WhatsApp ko a Facebook ko a cikin waɗannan abubuwan da ake sawa, wallahi ta gama da kai. Kuma ina tabbatar maka wasu sai sun bi ta sun farauce maka ita. In kai wasa wani sai ya raba ka da wannan matar taka. Ku daina nuna kwalliyarku da adonku da kyawunku a duniya.
Ba ku nuna wa mazajen ku ba. Kin ki ki wanka ki nuna wa mijinki, kin ki ki gyara kanki ki nuna wa mijinki, amma kina iya gyarawa ki ɗauka ki sa hoton a DP ɗinki. Ina shaida mata, haramun ne, haramun ne ɗaukan hoton kanku da kuke yi kuna sawa, kuna matan aure kuna saka hotonku a Facebook, kuna matan aure kuna sa hotonku a DP ɗinku, kuna matan aure kuna saka hotonku abin nan ba daidai ba ne. Yau ko hoton yarinyar ki, yarki budurwa wacce ta girma, ai bai kamata ki sa ba saboda gudun fitina a rayuwa. To duka wannan abubuwan koke-koke ne da ma'aurata suke ta yi a tsakaninsu, wanda kuma gaskiya ya kamata mu yi ƙoƙari mu gyara. Abu na shida, almubazzaranci. Almubazzaranci da mata suke yi a gidaje ya isa sai abin da Allah ya yi. Galiban harkar zamantakewar aure mata ke yin almubazzaranci, ban ce maza ba sa yi ba, mazan ma suna yi, amma mata sun fi almubazzaranci da ruwa, almubazzaranci da abinci, almubazzaranci da sutura, almubazzaranci da wutar lantarki, almubazzaranci da duk abin da ka sani. Yanzu ɗauki misalin wutar lantarki da ake biya, kati ne ana sa kuɗi ana biya. Wallahi sai mace ta zo ta kunna air condition ya yi ni yana yi ba kowa a ɗaki, saboda ba ta da asara. Ko ta zo ta kunna ainihin wato wuta ce ka gani fanka a kunne, wuta a kunne, da ranar Allah wutacen gida a kunne, saboda rashin tausayin miji, saboda rashin jin ƙayin miji da almubazzaranci da abinci. Kana wahala, namiji yana da jibin goshi, zai nemo ci, ya nemo sha, ya nemo abinci, amma wallahi mace za ta zo ta dafa abincin da ya fi ƙarfin gidanta a zubar da shi, ga rowa tsiya su ƙi su bawa almajirai a gidanka, a zo ana zubar da abinci. Duk mutumin da ya bari a gidansa matansa suna dafa abinci suna zubarwa, sai Allah ya tambaye ka, kuma sai Allah ya jarrabe ka a rayuwarka. So mata, ku ji tsoron Allah dangane da almubazzaranci da kuke yi na abinci, kuna zubarwa, kuna ainihin zuba mai sama da buƙata, kuna zuba manja sama da buƙata, kuna zuba siga sama da buƙata, kuna zuba kaza sama da buƙata, saboda kun same shi a wadace, kun same shi a yalwace. Ku tuna akwai ƴan uwanku mata da kullum sai sun yi awo, akwai ƴan uwanku mata da a manja a leda ake siyo manja a yi abincin ranar shi. Amma ke Allah ya baki jarkoki, ya baki galan galan, ya baki sto yana cike da shinkafa, cike da taliya, cike da kuskus, cike da kaza, amma kuna yin almubazzaranci. Wala tubazzir tabzira innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin wa kana shaytanu li rabbih kafura. Qur'ani ya ce kada ayi almubazzaranci, lalle masu almubazzaranci ƴan uwan shedan ne. Duk matar da take almubazzaranci a gida na mai gidanta, to ƴar uwar shedan ce. Ku ji tsoron Allah, ku sauƙaƙa wa mazajen ku. Mai gida ya kashe kuɗi yayi wa yara ɗinki, zaka ɗinka wa yaranka kaya ka kashe dubu kaza, wallahi kafin shekara ta dawo an bar yara sun yi fitsari a cikin ya kayan, sun kokona ko sun yayyaga kayan, ko an bar shi cikin kayan wanki ya riɓe, ko an jefar da shi ana goge-goge da shi, ko wani abu makamancin wannan. Duk ba abin da mata ba sa yi. Sai dai mu ce Allah ya shirya mana matanmu, Allah ya shirya mana iyalanmu. Bayan wannan daga ciki akwai matsala ta rashin girmamawa. Abu na bakwai kenan. Da ya haƙuri, na san zaka tsaye da ni, saura guda uku. Abu na bakwai shine ƙarancin girmamawa. Mata ana samun ƙarancin girmama miji. Mace takan mai da mijinta ya zama kamar sa'anta, kamar abokinta, ta yadda ba ta ganin girmansa, ya yi magana tana yi. Kuskure ne matar aure, mai gida yana magana kina yi. Kuskure ne yana miki magana kina masa gatsine, kina murkuɗa baki. Kuskure ne wannan. Sannan kuskure ne ya ba da umarni a ƙi abi. Kuskure ne ya kira a ƙi a zo. Kuskure ne mai gida ya ce kar a yi, a zo a yi abin da ya ce kar a yi. Kuskure ne mai gida ya neme ki kuma ki ƙaurace masa. Wannan kuskure ne. Da haka da yawa daga cikin mazaje yau suna kukan matansu ba sa girmama su. Mala, akwai mutumin da ya ce shi daman bai ma isa ya ba da doka a gidansa ba. Batun ma wai ya ce kar a yi bai isa ba. Akwai su da yawa ko? To ka gani wannan ba daidai ba ne. Manzo Allah yana cewa khairun nisa'i man idza amartaha ata'atka wa idza nazarta ilaiha asarratka wa idza ghibta anha hafizatka an nafsiha wa malik. Mafi alherin mace ita ce matar da in ka bata umarni za ta yi maka da'a. Idan ka ainihin kalle ta sai ka ji daɗi saboda murmushi, kana ganin ta sai ka yi farin ciki saboda tana son ka, kana son ta, tana maka abun jin daɗi da kwanciyar hankali. Sannan in ka bata umarni za ta bi. Sannan idan baka nan ka tafiya za ta kiyaye mutuncinta a kanka, ba ta bari tana alaƙa da mazan banza, ba ta zuwa tana shige-shige inda ba a bata dama ba. Amma yau sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Akwai matan da suke kiran ainihin mutane su zo su kwana a gidan mai gidansu saboda an san yayi tafiya ba zai dawo ba. Akwai matan da suke alaƙa lalata da mai gadi.
Akwai matan da suke neman almajiran gidansu masu musu shara. Akwai matan da suke neman mata 'yan uwansu mata. Duka wannan yana daga cikin abubuwan da ake na rashin kyautawa a tsakanin wato ma'aurata. Ku girmama mazajenku, don girmama miji addini ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwadaitar da mace ta bi mijinta, ta yi masa da'a, sai dai in ya umarce ta da sabon Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan ya ba da umarni dole a bi, in ya hana dole a hannu, in ya ce a yi dole a yi, sai dai in ya fi ƙarfinki ko kuma ya zo abin da yake ba a kan shari'a yake ba, ba a kan daidai ba. Haka daga cikin mazan su ma akwai wanda ba sa girmama matansu. A gaban 'ya'yanta ya hantare ta, a gaban 'ya'yanta ya zagi iyayenta, a gaban 'ya'yanta malam ya dake ta. Malam, akwai mazan da suke dukan matansu a gaban 'ya'yansu. Wallahi duk namijin da yake wannan abun, wallahi ya sani azzalimin namiji ne shi, kuma sai Allah ya rama wa wannan mata. Zaka sha mamaki, zaka zo ka haihu, wallahi tallahi sai an zo an daki ɗanka ko an daki ɗiyarka a gaban 'ya'yanta. Wanda wannan ba daidai ba ne. Duk abin da mutum zai yi wa matarsa, ya yi mata a ɗaki, in yara suna nan ka haɗiye fushinka, ko ka ce wa yaran ku tashi ku ba da wuri, mai gida zai yi faɗa, a kore su, ya fi ai. Amma mutum ya zo yana abin nan. Wata mata ta ce in ya zo yana yi sai in sadaf sadaf lallama in shiga ɗaki, wanda ya biyo ni ɗaki ya mun abin da zai yi. Amma yanzu abin da yake zagi malam, zagi na subhanallahi alazim. Mutum mai gida yana ɗura matarsa ashar dan abu kazanki, wal iyazu billah. Wannan ba daidai ba ne. Rayuwa ce ta gargajiya da maguzanci da rayuwa ta rashin addini. Duka muna kira ga ainihin wato ma'aurata, don Allah ku girmama junanku. Miji ya girmama mata, mata ta girmama miji. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yanzu ɗayan ku zai zo ya ɗauki hannu ya daki mace kuma da daddare ya zo ya neme ta? Baka jin kunya? Yace waɗanda suke dukan matansu laisa ulaika bi khiyarikum, ba su ne zababbu a cikin ku ba. Amma da yawa akwai mazajen da subhanallah ba su da kirki a wannan janibi. Dan abu kaɗan sai dai ka ji pap ya make ta, ya daddoke ta, har ma da rauni ma akwai wanda suke ji wa matansu ma ciwo da sauransu. Ko kwanan nan wani ya zo yake min magana, ai yana ta addu'a, taimaka mai da addu'a akan ainihin matarsa ta yi yaji, ubanta ya ce sai ya sake ta. Me ya faru? Ya ce an sun ce wai ina dukanta, kuma gaskiya ne na taɓa dukanta. Na ce to ka je ka jiyo ai, tunda ka dake ta ubanta ya ce sai ka sake ta, to ka je ka san yadda za ka yi. Waye zai yadda ya ba da yarsa ana talakaɗa ta ana dukanta kamar jaka, ta baka abinci, ta maka da safe, ta maka da rana, ta maka da daddare, ta kula maka da 'ya'yanka, ta ɗauki nauyin kula maka da gidanka, ita ce mai gadi a gidanka, ita ce mai kula maka da suturarka, ita ce mai kula maka da arzikinka, sannan ka zo ka neme ta da daddare, sannan in ta maka laifi ka zo ka rufa ta da duka saboda baka da kirki. Wannan ba daidai ba ne ba. Ko Qur'anin da ya magana dukan da aka magana wadribuhunna din, aka ce darban ne ghaira mubarrahi, duka wanda yake ba mai karya kashi ba, ba mai jiyar da ainihin wato ciwo ba. Abu na takwas shine wato ƙazanta. Ƙazanta tana damun ma'aurata. Akwai matan da ƙazamai ne, lamarin su ba kyau. Wallahi malam, mutum zai je gidan makota, gidan abokanai ya sha'awa, amma bai isa ya zo gidansa ba. Ka ji gida yana wari, ka ji gida yana bashi, ka ji mace malam kitson kirki ba ta iya yi, faratu tana takartan mai gida, ta zo miƙa maka kwano ta yanke maka hannu da farcenta. Subhanallah, wannan wani irin bala'i ne wannan. An taɓa sanin mace da ƙazanta irin wannan? Farcen ki a cike da ƙazanta, ɗan jambaki da gazal da ɗan abun kwalliya da gyaran gashi da ake hajiya duk baki a yi, ɗakin ki kamar daddawa aka rufe a ciki. Kicin ɗinki baya shigowa saboda ƙazanta da kudaje da datti da ƙazanta a ciki. Toilet ɗinki baya ganuwa. Wallahi wannan cutar da mai gida ne. Haka shi ma mai gidan akwai ƙazamai. Mutum za ga yana yin sana'a wacce take tana da ƙazanta, ko wataƙila gyaran mota yake, ko wataƙila yana yin fawa, ko wataƙila yana aikin gini, ko wataƙila yana wani abu na ƙura ko na datti. Haka zai zo malam da daddare cikin ƙazanta, jikinsa yana warin gumi, haka zai zo tunkari matarsa. Wallahi wannan zalunci ne. Mata da yawa suna faɗa suka ce wallahi malam in wani namijin ya zo maka yanda ka san wato mushe aka kulle a leda aka kawo maka, haka zaka ji saboda bala'i. Baya wanka, kuma an ce ya wanka sai ce ke zaki sa ni na yi wanka? Bakin mutum ya zama yana datti da ƙazanta kuma ya zo tunkari matarsa, bakinka yana bashi kuma ba za ka tsaftace jikinka ba. Wannan ba daidai ba ne. Wani mutum ya taɓa burge ni yake ce ai malam yau sama da shekara 20 ni dai ba zan iya tuna akwai ranar da da daddare ban yi wanka ba. Yace ai bana yadda iyali na ta zo wuri na ban yi wanka ba. Yace bana ɗaukan kaskanci, bana ɗaukan wulakanci, sai na yi wanka tas.
Yanda za ta yi wanka, ta yi kwalliya, ta sa turare, ta gyara. Ya ce ni ma ina da shi a toilet ɗina, sai na yi wanka, na yi kwalliya, na sa turare, na shafa abubuwa masu ƙanshi, sannan sai in ce bismillah. To irin waɗannan mazajen su ake so, ba ƙazamin namiji ba wanda yake baya kula da jikinsa ya cutar da matarsa. Wallahi mata suna da haƙuri a wannan janibi. Abu na tara shine ƙauracewa mace a shimfiɗa. Da yawa daga cikin mazaje akwai masu ƙauracewa mace, su daina alaƙar auratayya da su kwata-kwata haka kawai. Wataƙila ko yana da matan banza da yake nema, wataƙila kuma ya gaji da ita, wataƙila kuma yana da wasu abubuwa a wannan salula da yake zuwa yana ɗauke kewa da ita a cikin, wato akan harkar iyalinsa. Ya rabu da iyalinsa, ya ainihin watsar da kashinta. Akwai matar da ta ce shekara 4 ya rabu da ita. Akwai matar da ta ce shekara 7 rabanta da mai gidanta. Akwai matar da ta ce yau a lissafi tana ganin tun ɗansu, ƙaramin ɗansu, ɗan autansu shine mai shekara 20 da wani abu, wallahi rabon mai gidanta da ya zo ya yi alaƙar aure da ita. Haka kurum ta yi, ta yi, ta yi, shekarunta bai wuce ta buƙaci namiji ba, shi ma haka, amma ya watsar da kashinta. Wataƙila ya ƙara wata mata, wataƙila yana da wasu matan, wataƙila kuma zalunci, wataƙila kuma son zuciya. Wannan yana kashe aure, kuma wannan yana cutar da ainihin wato matan. Kamar yadda kuma ana samun matan ma masu ƙauracewa maza, amma ba su da yawa. Shi yasa ba zan yi dogon jawabi akai ba. Matan da suke ƙauracewa maza ba su da yawa, akwai su, ba daidai suka yi ba, kuskure suka yi. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani duk matar da mai gidanta ya neme ta a shimfiɗa bata zo ba, za ta kwana tana cikin fushin Allah tabaraka wa ta'ala. Shi ma namiji zai kwana yana cikin fushin Allah idan matarsa ta buƙace shi ya ƙaurace mata. Abu na 10 na ƙarshe, abin da ke faruwa shine irin saka baki da shigegeniya da ake a tadakhul a cikin sha'anin aure na ma'aurata ba tare da wani uzuri karɓaɓɓe a shari'a ba. Kamar misalin iyaye, Allah ya saka musu alkhairi. Akwai iyayen da suke uwa da su makarbiya gaba ɗaya akan harkar auratayyar ƴaƴansu. Wai kaga komai su ne za a zo ana shari'a da su. Wannan ba daidai ba ne. Ya kamata a rinka barin su in sun yi faɗa su sulhunta tsakani, in abin ya fi ƙarfi a zo a yi. Akwai mai gidan da fa idan matarsa za ta ce unguwa sai ya ce wai ta tambayi ubansa. Haka wannan ba daidai ba ne, ba shari'a ba ne ba. Ya za a ce matarka za ta je unguwa ka ce wai babanka za ta tambaya? Akwai wanda idan matarsa za ta yi wani abu sai ce sai kin je gurin hajiya kin ce kaza, kin yi kaza da sauransu. Wannan ba daidai ba ne. Akwai iyayen da suna sa ido yayi yawa akan harkar auratayyar ƴaƴansu. Wataƙila an ga mutum yana cin abinci mai kyau, to kai haka za ka zo ka kare a kanta kana ta kashe mata kuɗi, to mu ba za mu yadda da wannan ba. Kaga bai kamata ba alaji, tunda ya samu wadata zai yalwata wa iyalinsa. Wannan ba daidai ba ne a hana shi. Akwai wanda kiyaye suna sa ido daidai da sutura, idan ka yi wa matarka sai an ga atamfan nawa ka ɗinka mata, sai an ga kaza ɗin nawa ka yi mata. So irin waɗannan abubuwa matsaloli ne gaskiya da suke kawo tasgaro da matsaloli akan zamantakewa na auratayya na ainihin ma'aurata guda biyu. Wannan ita ce tsaraba da zan baku a wannan gidan rediyo mai albarka, gidan rediyon Tambara ko a wannan gari na Tawa a ƙasar Nijar.
Insha Allah, mun zaka gangare. Insha Allah.
Allah ya mana albarka, Allah ba mu dacewa. Ban sani ba ko akwai tambayoyi. Insha Allah ba wai dan sun ƙare ba.
To, tambayoyin da bisa ga dai darasi.
Na'am.
A yanzu nan misali inda muke, cikin garin da muke.
Na'am.
Babban matsala wadda ke afkuwa.
Na'am.
Mata su muna afuwa sun sani.
Na'am.
Mafi yawa ana samun na ƙwarai, amma an rinjaye na ƙwarai yawa. Game da abun da ya shafi kyautatawa da miji da sauransu. In kawai yanzu darasin da ka yi na kwalliya,
Na'am.
a bijiro ma miji da kwalliya da sauransu.
Na'am.
To nan ko da ka samu mace in ba ta jajirce ba, ta san addininta kuma ta san abin da aka gaba gare ta na makoma gobe alkiyama.
Na'am.
To mata ƴan uwarta ka sa ta bar wannan, a ce wance karuwa ce. In ba ƙwarai ko ce karuwa ce, ni zai yi ma miji ko kaza wannan abu da take ai karuwanci na.
Subhanallah. Wal iyaz billah. Wal iyaz billah.
To irin wannan malami zaka ce
To wanga wannan abu ba daidai ba ne gaskiya. Kuma kamar yadda ka faɗa, Allah ma albarka, yana daga cikin matsalolin da ake fuskanta ɗin, kaga mata wasu suna zuga ƴan uwansu su hana su biyayya ga mijinsu. Yanzu idan an ga mace tana bin mijinta tana masa da'a, sai kaga ainihin wato ba ni sunan shi an zo ana zuga ta, ke ashe banza ce ke, za ki zo ki biye wa namiji. Duk matar da ta bari aka hana ta ta yi mijinta kwalliya, ko ta bari ƙawayenta suka ainihin hana ta ta yi biyayya wa mijinta, sun kai ki sun baro kuma sun cuce ki, sun cutar da ke. Da haka wajibi ne bin miji, wajibi ne yi wa miji da'a, kuma wajibi ne a kyautata masa, musamman batun kwalliya ɗin nan malam. Ai shi namiji, ai Allah da ya yi shi daman kawai Allah ya yi shi ne a yi masa ado, a yi masa kwalliya ji daɗi. Namiji Kwalliyar mace yana ɗaukan hankalinsa, yin ƙunshi, shafa turare, gyaran gashi, saka sutura wadda take za ta bashi dama ya ji daɗi ya ga iyalinsa ba sai ya je waje ya gani ba. Duk wannan namiji yana da haƙƙi, matarsa duk tsohonta sai ta yi masa. To ballagazazziyar mace, watsatsiyar mace wacce bata san ya kamata ba, ita ce za ta bari ƙawaye suna raba ta da ainihin wato aurenta da sauransu. Akwai tambayoyi da aka turo mana a ainihin wato Facebook. Wani yana cewa daga Tasi'u Turba, ya ce idan mutum bai samu damar azumin Tasu'a ba zai iya yin Ashura? Wannan yana magana ne akan azumi da ake yi yau da gobe, azumin Tasu'a da ainihin wato Ashura. Wai idan mutum bai samu damar yi ba zai iya yi? Ƙwarai da gaske. Kamar yanzu misalin yau Tasu'a 9 ga wata, mutum bai samu dama ba, to daman Ashura din ita ce asali, ai ta gobe ita ce asali, wanda manzo Allah ya ce idan mutum wannan azumi na gobe, insha Allah ta'ala Allah zai kankare mai zunubin shekara guda. Kuma azumi ne da annabi ya tarar da Yahudawa ma suna yi, har ya ce da su ai mu muka fi ku cancanta da yin wannan azumi, saboda suna yi ne dan ranar Allah ku fitar da Banu Isra'ila daga damkar Fir'auna, daga makiyansu. Da haka wannan azumi sunna ne, ibada ne, addini ne, yana da kyau mutane su yi shi. So mu komo zuwa ga abin da muke faɗa, maudu'in mu. Magana ta gaskiya, na yadda da kai, na gamsu, akwai matan da ƙawayensu ke sarrafa su. Ko malami ba ta jin wa'azin malami, wallahi ta fi jin na ƙawaye. Akwai matan da wato ƙawayensu su ce musu, suke ce musu ku yi wa mijinku kaza ko kar ku yi masa. To duk wanda Allah ya jarabe shi da matar da ƙawayenta ke control ɗin ta, to gaskiya ba ƙaramar asara yi ba. Kuma shi yasa dole ne kowane namiji ya yi ƙoƙari ya san ƙawayen matarsa, don kada ta zo ta yi abokantaka da mugayen ƙawaye waɗanda suke ba na ƙwarai ba, ba kuma na kirki ba. Allah ya gane da.
Sai ta bi wannan misali, har yanzu da a nan garin wajen sarrafa mace mai gida da yawa za ka samu iyaye da yawa ba su yadda da in sun aurar da ɗiyarsu ba ta zan ƙarƙashin mallakar miji da sarrafawa miji da ba da umarnin miji. Sai ka iske har yanzu akwai gidaje da yawa iyayensu mata su ne ke gudanar da umarni na mace ta hito ko a kashe ta a ta wurin biki ko a ta yi inin suna ko a ta da sauransu.
Wannan kuskure ne a ce wai gida ku aurar da ɗiyarku ko ku aurar da ɗanku ya zamanto wai miji ba shi da ikon ya ba da umarni wa ‘yarku. Wallahi wannan ba daidai ba ne. Ni na sani tabbas akwai matan da idan miji ya ce a yi kaza sai ta buga waya gidansu ta yi ko kar ta yi. Wanda wannan zalunci ne, ba daidai ba ne. Duk uban da ya zama yana da wannan ɗabi'a ta ainihin wato shiga cikin sha'anin lamarin matarsa da mijinta, wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Wannan ba daidai ba ne kuma maguzanci ne gaskiya. Amma a shari'a mun sani cewa duk matar da miji ya riga aure ta, to da cinta da shanta da ɗawainiyarta da larurarta da ba ta umarni ki ko karki da ya mata faɗa yana ƙarƙashin mijinta. Amma ba cewa aka yi uban ba shi da iko a kanta ba, a'a, uban ma yana da iko, amma ba shi da ikon da zai zamanto miji ya ce a yi kaza a gidansa shi kuma uban ya ce ba za a yi ba. Wannan ba daidai ba ne, kuma zai kashe Ko uwa, ya zama uwa ita ce take da iko.
uwa.
Wallahi malam, ba wai sai a nan Nijar ba, ko mu a Najeriya ma da sauran ƙasashe na Hausa, duk yawanci ana yin wannan abu. Ka zo ka auri yarinya sai ka ga wallahi uwarta ce take sarrafa ta, kuma dole kai mata da'a ka bi ta, in ba ka ba uwan nan sai ta kashe maka aure. Da yawa an samu matan da suka kashe auren 'ya'yansu, suka zo suna zaman wato subhanallah zawarci a gabansu, kuma saboda tsabar son zuciya na ainihin wato su iyaye mata ɗin. Wanda wannan kuskure ne kuma ba daidai ba ne. Kuma abin da namiji ya kamata ya yi gaskiya, ya kamata ya ɗau mataki. Duk mai gidan da ya ga cewa matarsa ba ta sarrafuwa a hannunsa sai a hannun iyayenta ko uwa ko uba, na'am, yana da kyau ta bi uwarta ta bi ubanta, amma bai kamata ta saba umarnin mijinta ta je ta bi abin da uwarta ta ce mata ba. Kamar yanzu misalin watakila ya ce ta zo za su je gidan iyayensa ganin gida, a je a gaida iyayensa, sai ta buga uwarta waya, sai uwarta ce kar ki je, ban yarda da su ba, ba za ki je ba. To miji ya ce ta je, uwarta kuma ta hana ta. To a nan gurin a shari'a za ta bi mijinta ne ta ba uwarta haƙuri. Kuma duk uwar da ya zama tana da wannan ɗabi'ar, miji zai ce wa matarsa ta yi kaza, ke kuma ki ce kar ta yi kaza za ta yi, wannan ba daidai ba ne, wannan kuskure ne kuma wannan son zuciya ne. Na'am.
Tambayar mu ta ƙarshe, lokacin mu ya hasko muna. Malam, me za ka ce ma mazaje wanda yake Allah ya rige Ya ƙaddara maza mata ƙarƙashin jagorancin mazaje. Amma yau abin da ke faruwa a nan, da mutum magana ta haɗa shi da mata ta sai ya ce ya sake ta. Nan ga ƙa'idar mu, idan mutum sake mace da ya ba da jika, jika guda ta kuɗi, kawai alama ya ba da izini ne a ta gidan alƙali a yanko mata takarda. Sai iyaye su zaka su ce jika ba ta kashe aure, a ɗauko jika a mai kasa mai abu ne, ko kalmar da ya tashi na sake ki, in ma abun ya cika shi kai tsaye ce na sake ki saki uku, sai a wayi gari kalmomin sakin malam adadi daban-daban ba su ƙidayuwa, kuma ana nan ana zaune da aure wannan.
Wannan ba daidai ba ne, yana daga cikin wato rashin ladabi da tarbiyyar baka. Namiji ya zama kawai da an taɓa shi a gurinsa ya ɓaci, wai sai ya ce mata wai ya ce mata ya sake ta. Irin wannan ba mijin ƙwarai ba ne da ya kamata a ce an ba shi ɗiya da zai aura, ba daidai ba ne. Kuma shari'a ba ta son wasa da saki. Kuma fa saki fa in an yi shi fa yayi. Duk wanda ya buɗe baki ya ce wa matarsa ya sake ta, ko ya rubuta takarda ya ce ya sake ta, wallahi ta saku, ta saku. Illa iyaka kawai abin da malamai suke cewa, idan mutum a lokaci guda ya ce ya sake ta saki uku ko saki kaza, to wannan ana ɗaukan sa saki ɗaya ne. Amma wannan wasa da saki bini bini a ce an saki mace, wannan ba daidai ba ne, ba girmamawa a ciki. Kuma su zo su sake matan su zo suna da na sani. Kaga mutum yana raɓe raɓe, yanzu in ya sake ta saki uku kaga yana ta kame kame. Mun sani da yawa mazajen da sun saki sun dawo, sun saki sun dawo, sun saki sun dawo, sun yi na ukun kuma Allah ya jarabe su da son matan. Ita Allah ya jarabe ta da son sa, shi ma Allah ya jarabe ta, Allah ya jarabe shi da son ta, kuma babu aure hatta tanki zaujan ghaira, har sai in ta sake sabon aure. To wulakanci ne wai mace bini bini da abu ya faru ka ce wai ka sake ta, wai ka sallame ta, har kuma wai ku ana ba da wai jika a je a yanko takarda ko na makamancin wannan.
Gida alƙali ba.
Eh, ba cewa aka yi ba za a sake mace ba, za a sake ta idan wani dalili ya kama. Annabi ma ya sake mata, amma ba a so bini bini ɗan ƙaramin laifi da wanda ya kai da wanda bai kai ba, kawai wai a ce wai an sake mace an sallame ta. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Muna fatan yan uwa za su gyara waɗannan matsaloli na ma'aurata da ke gudana a cikin gidajen mutane. Allah ya ba mu dacewa, Allah ya rangwanta mana, Allah ya sa mu cika da imani.
Za mu dawo Isa, ko za ka ba mu program daga yau har zuwa ƙarshe a gurguje?
Assalamu alaikum warahmatullah. A gurguje program kin yau insha Allah, akwai wa'azi da za a gabatar a gidan mai martaba.
A yanzu halin da ake aya ina? Na ce,
Yanzu halin da ake ciki ana masallacin Juma'a na gidan Ramba na Kurfayawa.
na ce, na kuma a biya son.
Abiya son insha Allah.
Na'am.
Bayan nan, bayan isha'i insha Allah akwai wa'azi da za a gabatar a gidan mai martaba na sarkin Tawa yau kenan da isha'i. Gobe da safe in Allah ya kai mu Alhamis kenan ko akwai muhadara ta mata daga ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 12 da za a gabatar a masallaci insha Allah.
Eh, a can masallaci dai na sarki. Mm.
Daga nan kuma gobe in Allah ya kai mu har yau Dr. Abdullah Gadon Kaya zai gabatar da muhadara a ƙarƙashin walima a unguwar Ibadur Rahman.
Na'am.
Daga nan kuma in Allah ya yarda gobe da dare har yau akwai wa'azin kenan ko? To bayan haka da sahi Juma'a malam zai gabatar da sallar Juma'a a masallacin in Allah ya yarda.
Mm. Na'am.
Daga nan
To ina wa'azin da aka ce za a yi gobe a nan a a masa na dare inda aka ce za a yi shi radio murya Adam?
masallacin malam an ɗage shi daga an ɗage shi ne za a gabatar Ibadur Rahman insha Allah.
An ɗage shi to madalla. Na'am, to shi kenan. Malam, ƙarshen magana.
To da ƙarshe muna addu'a, muna roƙon Allah ya sa albarka a wannan gidan rediyo da ya ba mu lokaci don isar da saƙon Allah. Kuma muna jin ƙoƙarin da wannan gidan rediyo yake yi na wajen yaɗa da'awa da faɗakar da mutane da wayar da mutane kai. Allah ya yalwata wannan gidan rediyo, Allah shi albarka a cikinsa, Allah kuma ya amfanar da mu. Sannan waɗanda suka gayyato wannan taro, babban taro na da'awa na karantarwa a wannan gari na Tawa, su ma Allah ya musu albarka, Allah ya amfanar da su. Mu ma da muka baro ƙasarmu muka taho wannan ƙasa, muna fatan a yi mana addu'a Allah ya kai mu gidajen mu lafiya, ya raba mu da fitinar hanya, ya raba mu da haɗari, ya raba mu da dukkan abin ki gaba ɗaya.
Amin. Amin.
Muna muku fatan alkhairi, Allah ya rubuta haɗuwar mu, Allah ya sa mu cika da imani. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.